Wa ma lifa nahwi ba'a, abinda ya tabbatar mafa'ul kalimati in nahwi irin ba'a ba'a. Ba'a miya aunai fa'ala, jayyid, fa'ala ko? Don hakan ga mi afa'ul kalimati ba'un. Yanzu in za mu gina irin ba'a mabniyun lil majhuli, mi za mu wa ba? Kasara za mu yi mata, kasara za mu yi mata. Jayyid. Mi za mu wa qala? Kafin ɗitai kasara. Don haka wasalin gada aka wa fa'ul kalimati ɗin irin ba'a yana nufin mu'tallul aini kenan. To ij'al, ka sanya wasalin nan ƙasar ga kenan, lisalisi ga na uku in nahwi irin ikhtara. Ikhtara, ikhtara da mi ya fara? Da hamzatul wasl muka so ai. Mi za mu wa ka'ida hamzatul wasl ɗin nan? Dhamma. In za mu gina lil majhul, sai mu kidan yana uku mu yi mai mi? Mu yi mai dhamma, don salisa zi hamza waslin dhamma ma'ahu. Shi za mu yi. Bar mu ɗauko mai hamzatul waslin da Allah ya yi. In talaqa ko? Jayyid. In za mu gina lil majhuli, za mu ce un doliqa. Don haka yanzu idan aka baka ikhtara, aka ce gina shi lil majhuli, ga ka'idar karatun da mun kayo, za ka yi dhamma nan, sai ka wami ta'un ita mami, sai mu yi mata dhamma. Don haka ga dole mu yi zana alihin ga kuma mi wawu, sai mu yi haka, mu ce ukhutura. Shi ya ka'idar da za mu yi, ukhutura. To kenan mai hamzatul wasli wanda yake asluhu mu'tallul ainina, mai hamzatul wasli asluhu sulasiyun aw ruba'iyyun misali, mu'tallul aini la budda ma min an yakuna asluhu sulasiyan, saboda in ma zan gidan fa'ala na ko gidan fa'ula, dole asuli ne can na. To idan ka ɗauko ka cago kila irin su ifta'ala, yanzu idan aka baka ƙama, ƙama, aka ce ana son ka cago ifta'ala daga gare shi. Ifta'ala ga za'idi, ga za'idi. Don haka ƙama ɗin ga zaka ce ik tama, iqtama. Kaga iqtama ɗin ga, ikhtara ɗin ga asluhu khara, khara na zaɓi, alkhair da khair. Sai aka ce cago ifta'ala daga gare shi, kaga ka ƙara i, ka ƙara ta, aka ce ikhtara. Ka lura, idan ka ɗauki duk wanda ka gani wanda ifta'ala ko makamanci ne wanda ka same shi da harafin illa, to tun can asuli ne mai illa na. In talaka, idan aka ce kawo muna asuli ne, in fa'ala na, don haka talaka na, talaka sahihi na. Amma ikhtara, istaqama, in ka ɗebe ista qama zaka bari mu'talli na. Don hakan ga wanga mu'talli, ko da yana da hamzatul wasli, yadda mu'talli ne lokacin da ba a sa mai komi ba ya saba ma ƴan uwa, to haka koyo cikin mai hamzatul wasli ya saba ma ƴan uwa. Saboda yanzu khalaqa da qala ba gidansu guda ba, duk fa'ala fa'ala na. Amma da za a mabni lil majhuli na khalaqa, mi an ka ce? Khuliqa. Da an ka to na qala, sai an ce qila. Wasu zan iri guda ba. Don hakan ga qila din ga da abin ka ƙara mai haruffa, kila a to a ce ka mai sai ka sa mai iqtala, misali iqtala, qala din iqtala. To yadda qala ya saba ma khalaqa, to sai ka ɗauki khalaqa ɗin ga shi ma sai ka cago irin wannan ma'auni da gare shi. Sai mu ɗauki khalaqa, sai ka sa hamzatul wasli, ka ce ikhtalaqa. Shi ko wancan ka ce iqtala. To iqtala da ikhtalaqa duk suna da hamzatul wasli. Ga ka'ida mu don ga shi ko ƙala mu ce ƙila, shi ko iqtala wasalin gada aga faɗin can na farko na kasara. To yanzu ba fadza awa ba cikin iqtala, don cikin iqtala an ce hisamuna fa'ul kalimata ba kafin ba, to ba ita zakawa ba. Wasalin nan da addade a yi mata a sa mana ukun ga, sai a ce uku Kasara can daga ƙila, sai a sa mana uku. Don haka kenan mai hamzatul wasli, in mun lura, in ya zan yana da harafin illa ciki ne, to kada ka wa na uku ɗinai mi domma, sai ka wa na uku ɗinai kasara. Shi ke ne yake son yi gwadi. Don haka in an baka ikhtara, kana son ka ce an zaɓe shi, sai ka ce mi? Ukhtira. In ƙada, in fa'ala na an kai gidansu, in ɗalaƙana, in ƙada ya jago, ya jawo, to kana son ka ce an ja sai ka ce unqida, saboda wasalin da aka wa fa'ul kalimati ɗin ƙada, da ƙada na mi za ka ce? Ƙida. Ja'a, ji'a, nala, nila, haka za a kama mai ko? To duk ka ga mai hamzatul wasli amma ka tsinci harafin illa, kai mai mi? Ka yi mana ukun nan kasara. Don haka waɗannan ɗaya aka toge. Don haka yanzu karatun inda kawai za a ba kulawa sosai shine mai hamzatul wasli. Mai hamzatul wasli a kasa shi biyu. In talaqa, ikhtara. Ikhtara ya ja duk mu'tallul aini. In talaqa ya game duk sahihi. Shi ko ta'allama da sauransu, taqatala. Taqatala, mai hamzatul wasli za mu wa hamzatul wasli mu kiran na uku, amma in bai zamo mu'talli ba. In ya zama mu'talli, mu wa hamzatul wasli mi? Shikenan ya kare. Undulika, shi ko wannan ukhtira. Jayyid. Idan ya zamanto fi'ili na da ta farko ne ta ziyada, a watan nan kuma awa mai bi mata, don haka ta'allama, taqatala, tuqutila, nan za a yi mai. To duk wanda ba su ba, za a yi dhamma farko ga madi, a yi kasara ga mai bima na ƙarshe. Za a yi dhamma farko ga mudari'i, a yi fatha ga mai bima na ƙarshe, duk wanda ba su ba. Wannan shine mabniyun lil majhul. Don hakan kada a ga wata kalma guda a ce ga ta cikin Larabci wai baka iya gina ta lil majhuli. Babu dalilin kai babin ga sannan a ce an baka fi'ili wai ka gina lil majhuli ka ce baka iya shi ba. Babu dalili. Ko wace irin kalima ta, Mallam Aliyu, cikin Larabci, idan aka baka ita yanzu, idan aka baka daharaja, aka ce gina muna shi lil majhuli, ya za mu yi mai? Duhurija. Zulzila, dole haka zai to. An ba kabkaba, kaga fa haka zai kama tahiya. Don hakan ga maganar a ce ga wani fi'ili an baka cikin Larabci, baka gina shi lil majhuli ba bisa ƙa'ida ta Larabci, kuma Larabci fasihi, to babu dalili akan ka hardace waɗanga shekaru 4 ka fahimce su, ka ce ba za ka iya shi ba. Dole dawo ta za a yi baya kenan. Wannan kenan. Fasalin da ya rage muna shine amri. To mai revision ɗin kenan, ko dori muna da revision ɗin karatun da ya gabata. To fasali guda rage mana wanda in Allah ya so muna da rayuwa wani sati za mu tunhaye shi. Amma kafin mu tafi gaba, karatun da muka koro duka za mu yi misali ne a taƙaice akan ƙa'idodin da muka yi domin su zan tunatarsuwa gare mu. Fasali wanda mun ka fara yi na farko shine bayani abin da ya shafi usul na af'al na Larabci. Suna da fi'ili guda nawa asuli? Guda huɗu ko? Muna da fi'ilin da a bisa ga awon fa'ala. Muna wanda? Muna da? Muna da? Alhamdulillah. Waɗanga su ne usulu.
Muka dakatar da bayanin mudari'in fa'alala ba a yi shi ba cikin babi na farko, amma an yi bayanin mudari'in fa'ala, aka yi bayanin mudari'in fa'ila, aka yi bayanin mudari'in fa'ula. Idan fi'ili ya zo bisa ga awon fa'ila, menene ƙiyasin mudari'i nai wajhan wahidan, ba tare da kula da wasu af'al da aka jiyo saɓanin haka nan ba? Fa'ila yaf'alu, fa'ila yaf'alu za mu yi mai. Don hakan ga wagga ƙa'ida da aka baka, ba an baka ita na ba irin karatun Matnul Bina'i da sauran littafai na tasrifi. Ita lamiya ba haka Dan Maliki ya gina ta ba. Ya baka ƙa'ida ta kulliya wadda duk inda ka je ƙa'idan nan ka ɗabbaƙa ta kai akan sawaba. Matnul Bina'i da sauran littafai na tasrifi an yi suna don 'yan koyo, don mumarana da taɗabiƙi na Larabawa ba tare da kula da formula ba. Za a ce maka Larabawa suna da madi kamar yadda an ka faɗe su guda huɗu ga. Akwai fa'ila, akwai fa'ala, akwai fa'ula, akwai fa'alala. Amma mudari'i ana iya samu ne ya to cikin Larabci fa'ila yaf'alu ko fa'ila yaf'ilu. Wannan za a ce ma an same su cikin Larabci, fa'ila yaf'ilu ko fa'ila yaf'alu. A ce maka don ka yi mumarana ka saba ɗai, sai a ma misali a ce ana cewa ragiba yargabu, akwai warisa yarisu ko hasiba yahsibu, ba tare da ka san ka'ida ba don ka ɗabbaƙa ta. Amma dai idan ka yi huruci, za ka yi huruci bisa ga mi yadda Laraba ke hurta, ba ka hita daga cikinsu, ko da ko ba bisa ga sawaba kake ba, amma hurucin su na za ka yi. Sannan za a ce maka cikin Larabci ana samun fa'ula yaf'ulu, haka aka ji sun yi sahula yashulu, sa'uba yas'ubu, nazufa yanzufu, ba tare da an ɗabbaƙa ma cewa ga ƙa'ida ta kulliya ba, duk inda ka gani haka za ka yi. Wannan kenan. An samu fadula yafdalu qalil, amma fa'ula yaf'ulu kawai yake tafiya. Sai su koma ma cikin Matnul Bina, sai a ce ma fa'ala shi ko yana da sura uku. Ana samun fa'ala yaf'alu, ana samun fa'ala yaf'i, ana samun fa'ala yaf'u ulu waɗanga. Amma duk in ka yi jewaya tsakanin fa'ila da fa'ala da fa'ula, mudari kalar za ka samu uku. Don fa'ila in ma ka samu mudari yaf'alu ko yaf'ulu ko yaf'ilu, alu, ulu, ilu. To lamiya da muka zo muka yi karatu ba haka an kai ba. Abinda ake son a ba kulawa, shin idan ka samu fi'ili yanzu aka baka shi cikin Larabci, ba zai fita daga cikin waɗannan ma'aunai ba. To idan yana fa'ila kaga madin bisa ga fa'ila, ya za ka yi mudari bisa ga sawaba? Idan ka samu fa'ila, ya za ka yi shi ba tare da ka hirgita ba? Ka'idar da za ka faɗa kuma in ka faɗi da shi ne daidai. To duk kaga fa'ila yaf'alu aka yi mai mudari'i yaf'alu. Don haka in kaga alima, salima, rakiba, fariha, mariha, jazila, haka za ka kama ya kazan arabiyyu sarfiyu. Idan aka baka fa'ila kaga ba a yi mai yaf'alu ba, ko baka san wa ka'ida ba za ka cutu ba, ka zan lugawiyun kawai, ka zan sarfiyun la lugawiyun. To amma saboda taimaka ma tare da haka cikin lamiya ya ce maka ga wasu fi'illai ƙwarori an samu saɓanin ƙa'idar ga. Ba ya baka suna ba don ka je ka kama tahiyya kanin ana yaɓa maka ƙa'ida ba. Ya baka suna yuhfazu wala yuqasu alayha. In ƙwarorin kai kure lokacin da ka gamu da su, ka ce ga ƙa'ida sai ka yi ta. A'a, in ka ga warisa imai yarisu, haka Laraba suka yi, la qiyasa ma'an nasi, amma fi'ilin warisawa, inna nahnu narisul arda. In ka ga fi ma min waris wa wali, in ka ga wali kakka ce yaulayu yaf'alu, ka ce yarkabu yaslamu, a'a. In ka ga wali ya ce yalihi, ina jin inda te don shi ya ce ma wa afridil kasra fi ma min waris wa wali warim wa ita wa mikta ma wa fikta hula wa sikta ma wariyal mukhu. Don haka waɗannan yuhfazu wala yuqasu alaiha. Don haka ba su ake so nake son mu kula da su ba. Waɗannan baka cutuwa ko baka san su ba, sai a gyara ma. Amma ƙa'ida shin in an ga fa'ila ya za a yi? Fi'ilin da a bisa ga awon fa'ila ba mu san shi ba, yana nan dubbai cikin ma'ajin. Amma da mun ga kalma Laraba sun ce fa'ila madi, mi za mu yi? Yaf'alu. Yaf'alu huwa al-qiyas. Sauran da an ka tara ma in ka san su, shikenan ka ƙara samun ilimi. Sai ya koma tara ma in abin da a fa'ida mi an mudari'i ne hakikatan. Ya hasabu. Ko baka san ya hasibu ba, baka cutuwa. Ba za ka fa'ula an baka sahula. Yashulu. Don hakan ga koda wani fi'ili baka taba ji ne ba ka ganai, kila ka ji an ce maka za'uba.
Kaga yaz'ubu za ka yi mai, ba sai ka san fi'ili ba ko baka san ma'ana ta ba, haka mun kai tasrifi aka koya muna. Za mu ga ka'ida ga ma'auni an ba mu, mu yi ka'ida ta ba mu kure ga haɗi ne, amma ba mu san fasara ta ba. Don abin da adda muhimmanci ita formula, kakkai kure ta kwan. Wannan kana karatun lugha sai a ce ma za'uba ya kuranta daga zi'ibu na an ga samu fi'ilin wa bu'ati alluba alwaba'u, sai a ce wa bu'ati al-ardu, ƙasa ta yi alluba. Amma in baka wa bu'a zaka ce yaubu'u, ka iya wannan ba za ka yi kure ba. Don haka fa'ula duk inda aka gane mi za mu yi mai? Yaf'ulu. To wannan sauƙi cikin babin da muka yi na sulasi, fa'ila yaf'alu kawai za a yi, fa'ula yaf'ulu. Sannan latifa wadda nake son a ba kulawa saboda tana da unhwani, shine a kula da duk abin da bisa ga awon fa'ila ko fa'ula, to ko da yana mudha'afi ya zamanto ainul kalimati da lamul kalimati min jinsin wahidin, mudha'afi na yana nan bisa ga ka'ida ga mutlaqan. Ko da mu'tallul aini na yana nan bisa ka'idar ga, don mu'tallul aini ɗin yana rikitarwa gun ɗalibi. Za ka ga ɗala, an ce ɗala, sai ka rasa shin wai ɗala da ƙala da ba'a mi a bambancin su. To tsala asluhu ɗawula, sifa te ɗawilun aka ce ɗawilun, gidan su karimun sharifun sharufana. Shi ku amma ba'a da ƙala in za ismul fa'il na ce akai ba'i'un ƙa'ilun, shi gidan su zahibun su da sauransu yake, gidan fa'ala yake. To ko baka gano ba, in kaga an baka mu'tallul aini sai ka tambaya, sai ka ce do Allah shin mu'tallul aini din ga in ma baka yi marasa ka gane ba, ka ce na fa'ula na, ya an ce ma na fa'ula na, sai ka ce to ya dulu za a ce mai ya dawulu kenan, ya dawulu ya fa'ulu in ka za ka yi baka hita. Sannan haka an ka baka mudha'afi ne yana rikitarwa. Abinda an mudha'afi shine wanda aka samu ainul kalimati da lamul kalimati haruffan su iri guda. Yanzu an ka baka radda, an ka baka damma, za an ka ce ma to ifakkin su za su rikice ka, sai ka ce to radada ko raduda ko radida, tun da bai hita cikin ukun ga fa'ala ko fa'ila ko fa'ula. To fa'ula bai da yawa in ƙwarori na, walam yarid mudha'afan illa labub wa fakka damma ma aka masa wa habub wa ja musallasan sharurtu. Bakin su annan cikin larabci, don shi Sheikh Abdullahi tara su wuri guda ba su da yawa. Don haka damma asluhu damuma, in an ce mi an mudari'in damma, mi zaka ce kenan? Ya dummu, don ya dumumuna. Fakka yayi wauta, ba fakka na fakki ba, shi hamuƙana. Don haka fakka ya fukku shi ma za a ce mai ya fukuku. Kaga ba su da yawa. To don haka abin da za a kulawa da mudha'afi da mu'tallul aini, in dai fa'ula na ka'idar ga yaf'ulu ita za ta yi. To sai kuma shi ma kai ne fa'ila yana da mudha'afi, yana da mu'tallul aini, da mu'tallul aini ne da mudha'afi ne da wanda ba mudha'afi ba mu'talli ba, duka shi ma yaf'alu za a yi ta yi. Don haka an baka sha'a, sai ga da sha'a da ba'a da qala baka bambanta su, amma an ce ya qulu, nan ya bi'u, nan ya sha'u. Ba a ce ya shu'u irin ya qulu ba, ba a ce ya shi'u ba irin ya bi'u, saboda aslu sha'a shay'a shay'a. Don haka ne za a yi sai ka ce ya sha'u. Khawifa sai a ce ya khafu. Naila yanalu, lam yanalu khaira, ba a ce lam yanilu ko lam yanulu ba. Don haka da mu'tallul aini dinai mudha'afi ne wa abin ga yaji mudha'afan ka khabba ay khatar sabba wa babba wa tabibtu ma'ana sar, shi ma akwai mudha'afi ne. Kaga irin tabba ya zan likita yana da ya dabbu, amma tare da an jiyo ya dibbu misali gare, amma dai yana da khabba yayi yaudara, khabibana. Don haka an ce khabibana ya khababu zaka yi mai, kaga ya khabbu na gidan fa'ilana. To fa'ila da fa'ula da mu'tallul aini ɗinsu da mudha'afin su duka wajhan wahidan mi za mu yi musu? Fa'ila yaf'alu za mu yi mai, fa'ula ko yaf'ulu. Mun yi wanga karatu ya wuce. Fa'ala shine mai karatunsu da yawa, wanda yake yana da mudari'i bisa ga ƙiyasi guda 10, kuma duka mun yi su. Akwai wurare guda huɗu inda aka yi mai yaf'ilu, akwai wurare guda huɗu aka yi mai yaf'ulu, akwai su. Idan sai mu suranta su. Misali ba'a zalla, misali ya darje, mun samu wuri uku. To ya aina abin gabar mu ɗauki guda. Yanzu idan muka ɗauki nan fi'illai na guda huɗu, wanga wa'ada ga yanan fa'alana, ba'a ɗin ga fakki ne addide mu yi, bari mu yi fakkin su duka.
Ba'a, baya'a. Yanzu mu ɗauki hanna tsalan da a can yi misali ko hananana, ko ba haka ba? Ata, ataya, dukkaninsu fa'alana waɗanga, kuma guda nawa? Huɗu. To amma sun saba. Abinda a saba wasu, wanga fa'alana, amma farko za ka kama kallo mi harafin mi a gare farko. To duk fa'ala wanda adda wawu farko yaf'ilu akai mai mudari'i. Don haka yanzu idan aka baka wa'ada, to an isan ma daga waqaba. Ya'idu, yau'iduna, yauqidu, yaujidu. Sai dai fa amri na mudari'in min kaw'ad ihzif wa fi ka'idatin zaka darat. Don haka ya'idu, yaqidu, yajidu, duk inda ka gamu da shi ba sai an kuma koya ma ba. Formula ta wagga: fa'ala mai wawu farko, sannan fa'ala mai ya tsakiya, fa'ala mai ya tsakiya. Don haka ba'a mi gare tsakiya? Don haka yabi'u za a cewa. Kala, in kana ga son ka gano mi mai ya da mara ya, sai ka ce albai'u. Yawwa, ya tona ma asiri ne. Don ka ce alƙaulu, wawu ka jiya. Alkailu, auful kai, kaga an gano mai ya. Don haka ga mai ya mi za ka yi mai? Yaf'ilu. Wuri biyu kenan. In ka samu mudha'afi, ko da mun ce abin da ake ce mudha'afi, ainun da lamul kalma su zan jinsan wahida. In ka fassara ka ji bai ta'adiya, lazim na fi'ilin, to yaf'ilu za ka yi. Yanzu in ka ce hanna talan, ɗan barewa ya bege. In ka ce anna yayi nishi, lazimi. In ka ce jallallahu, Allah ya girmama. In ka ce azza, ya buwaya. In ka ce qalla shi, dukkanin su yana na lazimi. Haka qalla ya qillu, jalla ya jillu, azza ya izzu, haka za ka kama mai. Saɓanin ka ce raddal khaira, ya mai da alkhairi, ya yi ta'adiya. Don haka baka ce ya riddu, ya ruddu na za mu faɗi shi. Don haka mudha'afi lazim. Sai ka samu fa'ala mai ya ƙarshe. Mai ya ƙarshe za a yi mai mi? Yaf'ilu shi ma. Don haka irin ata, in kana so, wa tasmiyatul asma'i takshifuha wa in radadta ilayka al-fi'la sadafta manhala. Ataitu yana bambanta da da'autu. Kaga da'a da ata iri guda ka jiya, amma da kan mai da aiki zuwa gare ka fa. Don hakan ga rama, wa ma ramaita idh ramaita. Kaga yarmi, ya'ti. Kaga waɗanga formuloli na Ɗan Maliki ya baka. Duk inda ka ga fa'ala mai ya ƙarshe, yaf'ilu. In ka same mudha'afi lazimi, in ka same mai ya tsakiya, in ka same mai wawu farko, yaf'ilu. Waɗanga wurare guda huɗu mun shi zalwawi fa an awliya aina nauka ataka zal mudha'afu laziman. Wuri guda huɗu inda aka wa fa'ala yaf'ulu. Mu same shi mudha'afi muta'addin, mudha'afun radda, radadana. Sannan mu same shi wawiyul aini, tsakiya ta wawu baya ba, in yana da ya can mun kasa shi, kamar qala, qawala. Mu same shi mai wawu ƙarshe ba ya ƙarshe ba, kamar ata, ya gare ƙarshe, ya'ti akai mai. Da'awa, da'awa. Wajen rubuta da alihi za a ga ana rubuta shi da'a don a gwada wawu na. To sannan a ɗauki fa'ala kawai ba tare da kula da harufa ne ba, amma a yi mufahara da shi, kamar nasara ko ƙatala. Sai ka ce nasarani. Haka mu gina shi yadda za mu yi abin. Misali nasara, daga nasara, nasarani fa nasartu. Kaga waɗannan guda huɗu, mudha'afi muta'addi za a yi mai yaf'ulu. Don haka radda za mu ce yaruddu, la yaruddu alkhaira illa shaitan. Qawala za mu ce qala yaqulu. Sannan da'a yad'u, kaga yaf'ulu yad'u. Shi ko nasarani fa nasartu fa ana ansuru. Samu alu. In aka same shi halqiyul ayn, harafin makoshi tsakiya. Harafin makoshi gaba ɗaya waɗannan dai da an ka saba da su guda shidda. Kowane an ka samu, misali kamar sa'ala, an samu harafin makoshi gare ina? An same shi tsakiya. Halqiyul lami, kaga fa'ala Ashe in ka diba ya yi kowane, duk waɗancan ba a kula da komi, kawai fa'ila yaf'alu, fa'ula yaf'ulu. To haka wanga za a yi mai. Mun samu wurare guda nawa? Guda 10, alhamdulillah. To abinda za a kula, min rage muna akwai fi'ilin da yake yanzu idan muka ɗauki nasara, ba a yi mufahara ba, ƙatala ba a yi mufahara ba, daraba ba a yi mufahara ba, nazala ba magana mufahara ba. Gidan wani fi'ili suke? Duk fa'ala na ko? Duk ƙa'idodin can da mun ka faɗi guda 10, akwai mai guda daga cikinsu? Ba su da ita. Babu wawu farko, babu ya tsakiya, babu tad'ifi, babu ya ƙarshe, babu tad'ifi da ta'adiya, babu wawu tsakiya, babu wawu ƙarshe, babu mufahara, babu harafin makoshi tsakiya, ba harafin makoshi ƙarshe. To meye matsayin su gun malaman larabci? To kuna da huska ta ɗai in kana so mazahib na. Mazhaba ta farko, za a yi itibari shin larabawa sun taɓa mai mudari'i ko ba su taɓa yi ba. Idan sun yi mudari'i, sai ka tsaya bakin abin da sun kai. Nasara ka saba da shi, yansuru, qatala ya qatulu, kharaja, alhamdulillah, darabaha, nazala, ka gani kasara. Kaga sun yi mu'amala da abinsu. Don haka wanda ka ji an wa kasara, kai mai kasara, wanda an kawa dhamma, wanda ba a yi ba ji ba shi adda makana. To akwai mazhaba za a kala sauyi dumum idan yati amsalihi a'immatil lughati wal ibn malik bihi al amrani li faqd shuhratin mujawwazani. Don haka in kana so yanzu, Ibnu Jinniyin ya ce kai kasara kawai, ko an samu ji ko ba a samu ji ba. Don haka nasara sai ka ce yansiru. Sannan in ka samu qatala, daraba yadribu, yace li yasbuta at-takhalufu allazi uni wal ibn jinnil kasru dhu ta'ayyuni, yace kasara kawai za a yi. Idan kuma kaga dama ya shahara ko bai shahara ba, wal ibn malikin bihil amrani li faqd shuhratin. Amma shi dan Maliki yace kana samu kai yadribu ko yadrubu, amma in arasa shahara. To amma ai daraba yadribu ya shahara da mi? Yadribu. Nasara ya shahara da yansuru. Amma irin rabata kana cewa yarbitu ko yarbutu. Waɗannan kenan. Don haka hasili waɗanga in ma ka tsaya akan ji daga larabawa, wanda aka wa bamma kai bamma, wanda an wa kasara kai kasara, wanda ba a wa kasara ba ko bamma kana da mi zaɓi kai. Ita ce mazhabar ɗan Maliki wadda mun kai cikin lamiya: ainal mudari'i min fa'alta haisu khala min jalibil fathi kal mabniyi min atala faksir aw dhumum idza ta'ayyunu ba'dihima li faqdi shuhratin aw da'in qad ituzila. Wannan shine ƙarshen karatunmu na farko, wanda yake karatun shekaran jiya bai daɗe da jimawa ba, wanda na mudari'inmu wanda yake mazada ala salasati, sai a ɗoki mudari'in fa'alal da bamu yi ba cikin wannan babi, sai a jefa shi. Idan fi'ili na ruba'i wajen mudari'i ne, miza mu farko ne? Damma. Miza mu harafin da ke bi mana ƙarshe? Kasara. Shi an mudari'in mu. Don haka an baka akrama yukrimu, in an baka da haraja yudahariju, qarraba yuqarribu, qatala yuqatilu. Amma duk mudari'in fi'ilin da ba ruba'i ba, fataha zaka yi. In baka istamsaka yastamsiku, in dalaqa yantaliqu, amma harafin da ke bi mana ƙarshe zaka yi mai kasara. Sai waɗannan lugatu da aka bayyana yin kasara ga wajen mudari'in mai hamzatul wasli wanda addata ko makamancin wannan, wanda yake idan aka kula da wannan karatun da muka yi daga farko zuwa nan, da wanga babi da muka yi shekara, da wanga babi da muka yi yau, to idan Allah ya sanya mana albarka da babin da zamu yi, Allah ya sa mana rayuwa na wajen fi'il amri, to insha Allah ba wata kalma cikin larabci wadda mutum zai gamuwa da ita ya zan yana son ya jirkita ta akan fi'ili, sawa'un kana madiyan aw mudari'an, sannan mabniyun lil fa'il aw mabniyun lil majhul aw fi'il al amr, a ce ya gaji shi ba zai yi ba, yana da wuya ƙwarai. Da fatar Allah ka fahimtar da mu, kuma Allah ka sanya wannan karatu ya